Bakin haure na ci gaba da dafifin tsallaka katangar da ta raba Morocco da yankin Ceuta na Afirka da Sifaniya ta mamaye. Gwamnatin Masar ta tabbatar da cewa harin jirgi marasa matuki ne ya haddasa gobara da ta tashi kan tankokin dakon mai biyu a tashar ruwa Mediterranean a jiya Laraba. A Najeriya, da alama zaman tankiya mai cike da siyasa na ci gaba da ƙaruwa a jihar Osun, sakamakon kamen da 'yan sandan jihar suka yi wa sakataren gwamnatin jihar.
Ya raka mai girma gwamna sun je kamfen a garin Obokun. Ko da jami'an tsaro suka zo, sun tarar da yaransa suna mitin a cikin gidan. Sun ce sun kwaci kuɗi naira 4,500,000. To ya za a ce dindin sakataren gwamnati ku ce kun zo ba za ku samu wani abu a gidansa ba?
Hukumar gudanarwa ta Asusun Lamuni na Duniya IMF ta kammala nazari kan shirin baiwa Jamhuriyar Nijar lamuni na musamman.
Mataimakin darakta kuma shugaban hukumar ya bayyana cewa tattalin arzikin Nijar ya nuna juriya a shekarar 2025 duk da mawuyacin yanayin da ƙasar ke ciki. Sai dai kuma, in ji shugaban hukumar, duk da haka har yanzu akwai haɗari.
To akwai wannan da ma wasu rahotannin, amma duka sai bayan Badriyya Tijjani Kalarawi ta gabatar da labaran duniya.
Cincirin dubban bakin haure sun tsallaka katangar da ta raba Morocco da yankin Ceuta na Afirka da Sifaniya ta mamaye. Kuma rahotanni na cewa dukkan masu gadin iyaka na Morocco sun janye daga wurin. Hukumomi sun ce mutum 15,000 sun isa yankin a kwanakin da suka gabata. Shi ma shugaban Ceuta Juan Jesus Vivas ya kira lamarin da aikin jin kai na gaggawa.
This is one of the biggest surges in attempted crossings by migrants from Africa.
Wakilin BBC ya ce wannan ne yunkuri mafi girma da 'yanci ranar Afirka suka yi na tsallakawa Turai ta yankin Ceuta na Sifaniya cikin shekaru masu yawa. A kwanakin da suka gabata yawancinsu sun yi ninkaya daga Morocco zuwa Ceuta. A gobe Juma'a ne kuma ake sa ran ministan harkokin wajen Sifaniya Fernando Grande Marlaska zai kai ziyara Ceuta domin shawo kan lamarin. Firaministan Poland Donald Tusk ya ce watakil makami mai linzamin da ya faɗa wani fili da ke yammacin ƙasar Rasha ce ta harbo shi, amma ya ce baya tunanin an kai harin ne kan ƙasarsa. Shugabar hukumar gudanarwar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta bayyana harin da abin da ba za a amince da shi ba da ya take dokokin sararin Turai. Ursula ta ƙara da cewa ƙungiyar za ta taimaka wa Ukraine da dukkan ƙarfinta domin yin nasara a yaƙin da Rasha ta kaddamar a ƙasar ta. Wannan na zuwa ne dai bayan Rasha ta shafe tsawon dare tana kai hare-haren bama-bamai a Ukraine da suka yi ajalin aƙalla mutum takwas, ciki har da yara biyu. Gwamnatin Masar ta tabbatar da cewa harin jirgi maras matuki ne ya haddasa gobara da ta tashi a jiya Laraba kan tankokin dakon mai biyu a tashar ruwa ta Damietta a Mediterranean, sai dai kuma babu ƙarin haske kan wanda ya kai harin. Wannan ne dai karin farko da aka kai hari Masar tun bayan barkewar yaƙin Amurka da Isra'ila a Iran watanni 5 da suka gabata.
These were natural gas vessels, one of them a gas storage tanker, which is US
Wakilar BBC ta ce tankokin na tatacciyar iskar gas ne ɗaya daga ciki mallakin Amurka, kuma hukumomin Masar sun ce suna gudanar da bincike domin kare farar hula da tsaron ƙasar su. A ɓangare guda kuma, Iran ta ci gaba da kai hare-hare kan sansanonin sojin Amurka da ke yankin Gulf bayan sojin Amurka sun sanar da kai manyan hare-hare a birnin Tehran. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasashen Faransa da Sifaniya da Girka na ci gaba da fama da gobarar daji sakamakon shiga matsanancin zafi da ƙaƙƙarfar iska. Kusan mutum 8,000 aka kwashe daga tsibirin Great na Girka sakamakon yadda gobarar ke barazana ga masu yawon buɗe ido da mazauna wasu ƙauyuka. Masu kashe gobara uku ne kuma suka mutu. A ƙasar Faransa an kama mutum biyu da ake zargi da ƙoƙarin kunna wuta, to amma kuma hukumomi sun ce wutar ta yaɗu ne a Bodo da tsakar dare. Firaministan Spaniya Pedro Sanchez ya bayyana ibtila'in gobarar dajin da mafi muni da tsananin zafi ke ƙara rurawa. Da tsakar dare ma dai masu kashe gobara 400 ne suka yi dafifi da ƙoƙarin kashe gobara da ta tashi a Castellon da ke gabashin ƙasar. A ƙasar Kenya an ga gawar giwaye 15 a kusa da gandun dajin Amboseli wanda ake kyautata zaton sun ci guba a wata gonar tumatir da aka yi feshin maganin ƙwari.
The director of Kenya Wildlife Service, Erastus Kanga, said that tomatoes laced with cyanide
Wakilin BBC ya ce daraktan hukumar kula da gandun dajin Erastus Kanga ya ce gwajin farko da aka yi an gano sinadarin wato cyanide da aka yi feshi a gonar tumatir ɗin cikin giwayen, sai dai ba a yi ƙarin bayani kan ko gonar ta wato ba a yi ƙarin bayani akan ko gonar ta waye ba.
Mutuwar giwayen ta ƙara janyo damuwa kan yadda manoma ke ƙara faɗaɗa gonaki da shuka a kusa da gandun dajin, inda yawancin giwaye ke faɗawa gonaki domin neman abinci ko kuma ruwan sha. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaishe ki Badriya Tijani Kalarawi da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. Kuma kin ɗan yi kuskure a labaran da kika bayar, mutum 1,500 da suka tsallaka katangar ba 15,000 ba. To kamar yadda kuka ji cikin labaran Badriya, dubban bakin haure na da fifin tsallaka katangar da ta raba Morocco da yankin Ceuta na Afirka da Spaniya ta mamaye, kuma masu bada tsaro akan iyakar duk sun janye. Daga cikin masu ƙoƙarin shiga Ceuta ɗin har da wanda ke bi ta ruwa ta hanyar nan kaya kenan, inda hukumomi ke cewa mutane 1,500 kawo yanzu sun shiga yankin a kwanakin baya-bayan nan. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Shugaban yankin Juan Jesus Vivas ya ce kwararowar mutanen ya sha ƙarfin shirin karɓar baƙi na Ceuta, inda ya ce ana buƙatar agajin jin kai na gaggawa. A cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters, an ga ɗaruruwan mutane suna haura katangar tsaro inda suka samu nasarar shiga Ceuta sakamakon babu masu aikin tsaro da ke gadin katangar. A yayin da su kuma jami'an agaji na ɓangaren Morocco suka janye a yayin da matasan ke wucewa. A cikin bidiyon da Reuters ɗin ya gani, an jiyo bakin hauren suna ihun "Allah ja da zamanin Sifaniya" a yayin da suka shiga birnin. Wannan dai na zuwa ne a yayin da kusan bakin haure 1,500 suka isa birnin ta hanyar yin ninkaya a makon da ya gabata, a cewar hukumomin yankin. Shugaban yankin na Ceuta ya buƙaci gwamnatin ƙasar ta ayyana dokar ta ɓaci kan shigowar ɗimbin mutanen. Gwamnatin Sifaniyan ta ce za ta kafa wani kwamiti da zai taimaka wajen shawo kan lamarin tare da taimakon Morocco, kuma ministan cikin gida zai ziyarci Ceuta ɗin a ranar Juma'a. Ceuta da kuma Melilla, wanda shi ma birni ne mai cin gashin kansa na Sifaniya da ke yankin arewacin Afirka, su ne kaɗai iyakar ƙasa tsakanin Tarayyar Turai da Afirka. Biranen biyu na fuskantar kwararowar baƙi lokaci bayan lokaci waɗanda ke ƙoƙarin tsallakawa domin isa Turai. A farkon watan nan ne dai kotun ƙolin ƙasar ta yanke hukuncin cewa ba za a iya mayar da baƙin hauren da aka kama a kan teku suna ƙoƙarin isa biranen biyu nan take ba.
To a gaishe ke Aisha Aliyu Jafar da wannan rahoton. Idan muka je Najeriya kuma, sabon bayanai ke ƙara bayyana, inda a jiya Laraba, yayin da Majalisar Wakilan ƙasar ke ci gaba da bincike kan takaddamar da ya dababe hukumar nan ta bogi da ke kula da majalisar bayar da shawara ga shugaban ƙasa kan zuba jari daga ƙasashen ƙetare. Hakan kuma ya zo ne bayan da shugabar ma'aikatan gwamnatin tarayya Mrs. Didi Walson Jack ta amince a gaban majalisar cewa ofishinta bai gudanar da sahihancin ko bai gudanar da isasshen bincike na tantancewa ba kafin ya amincewa da wannan hukuma da ake zargi ba ta da cikakken matsayi a doga. Ga rahoton Aisha Ali, wato ga rahoton Aisha Sharibaffa.
Shugabar ma'aikatan gwamnatin tarayyar ta amince cewa ofishinta bai gudanar da cikakken bincike na tantance gaskiyar takardun da aka gabatar masa ba kafin ya amince da hukumar da ake zargi ta bogice. Hakan ya sa shugabar ma'aikatan ta bayyana wa kwamitin majalisar cewa ba da amincewarsu ba ne aka bayar da ofishin hukumar.
The issue as regards office accommodation, we did not give office accommodation.
Game da batun da ya shafi ofishin hukumar ta bogi, ba da amincewarmu ba ne aka bayar da ofishin hukumar. Ya mai girma shugaban kwamiti, ina son na yi ƙarin haske akan wurin da nake ganin ya kamata na yi bayani a kai, kuma wannan shine umarnin kafuwar hukumar, kuma wannan abu ne da ya faru ba tare da izininmu ba. Amincewa da tsarin kafa hukumar da kuma ba da izinin ɗaukar ma'aikata ne aka yi. Abin da nake nufi a nan shine ofishina ya karɓi takardar naɗin aiki da kuma dokar kafa hukumar. Bisa ga waɗannan takardu da kuma tattaunawar da muka yi da wakilan PEAC da PFIPC, ofishin ya bayar da amincewar tsarin kafa hukumar, sannan daga baya ya ba da izinin ɗaukar ma'aikata.
The recruitment waiver.
Mrs. Wilson ta kuma shaidawa kwamitin majalisar cewa bisa la'akari da abin da suka gano, yanzu za su ƙara gudanar da cikakken bincike a kai.
We now, having seen all the facts and observed all the documents, concede That we ought to have carried out more due diligence.
Yanzu da muka ga gaskiyar lamarin, tare da nazarin takardun da aka gabatar, mun fahimci cewa ya kamata mu gudanar da ƙarin bincike da tantancewa kafin mu cika nauyin da ya rataya a wuyan ofishinmu wajen bayar da amincewar kafa hukumar da kuma izinin ɗaukar ma'aikata ga PEAC da PFIPC.
Kwamitin majalisar na wannan bincike ne akan zargin cewa Prince Adeyemi Adeniyi, wanda ya gabatar da kansa a matsayin darakta janar na hukumar ta bogi, ya samu amincewar hukumomi ta hanyar amfani da takardun naɗin aiki waɗanda ake zargin na bogi ne da wasu takardun majalisa da bayanan gwamnati da aka ƙirƙira, duk da cewa hukumar ba ta da wata kafa a doka. Kwamitin majalisar wakilan na binciken ne kan yadda wasu hukumomin gwamnatin tarayya suka karɓi waɗannan takardu tare da aiwatar da su. Kazalika kwamitin na wucin gadi ya kuma gano abin da ya bayyana a matsayin wata babbar hanyar amfani da takardun naɗin aiki na bogi da kuma takardun majalisa na ƙarya da ma wasu ofisoshin gwamnati waɗanda ake zargin masu ruwa da tsaki a lamarin sun yi amfani da su wajen samun amincewar hukumomin gwamnatin. Aisha Sharif Baffa, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To har wa yau dai a Najeriya, da alama zaman tankiya mai cike da siyasa na ci gaba da karuwa a jihar Osun sakamakon kamen da 'yan sandan jihar suka yi wa sakataren gwamnati na jihar. Wannan kamun ya tunzura muhawara mai zafi tsakanin 'yan siyasa da jam'iyyar Accord Party mai mulki a jihar yanzu. Ana zargin sa da wasu mutane akan mallakar kuɗi na miliyoyin naira da kayayyakin ƙuri'u da doka ta haramta. Wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da ake shirin gudanar da zaɓen gwamnan jihar a ranar 15 ga watan Agustan bana. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko da wannan rahoton.
Tashin hankalin ya zo gabanin zaɓen gwamnan jihar Osun na ranar 15 ga watan Agusta, wanda ya zo da kamen sakataren gwamnatin jihar Teslim Igbalaye da sauran mutane biyar da rundunar 'yan sandan jihar ta yi. Hukumomin tsaro sun tabbatar da cewa an kama waɗanda ake zargin ne a wani samamen tsakar dare a gidan Igbalaye da ke Oshogbo, inda suka yi ikirarin samun kimanin naira miliyan 5 da katunan zaɓe da rijistar masu zaɓe da ake zargin suna da alaƙa da laifukan zaɓe. Wannan lamari dai yana zuwa ne 'yan kwanaki kaɗan bayan jami'an 'yan sandan jihar sun kama wai ɗan takarar majalisar wakilai na jam'iyyar Accord Party. Yayin da take yin ƙarin haske kan faruwar lamarin, jam'iyyar Accord Party mai mulki a jihar ta yi tir da kamin, inda ta kwatanta shi da wani shiri na murƙushe 'yan siyasa da gangan, a wani mataki da ta yi zargi cewa ana razana manyan jami'an gwamnati na Accord Party. Ta bayyana cewa kuɗaɗen da aka kwata na halal ne domin gudanar da ayyukan yau da kullum, ba wai na sayan ƙuri'u ba. Sun kuma yi ikirari cewa jami'an su na bin doka da oda, game da gargaɗin cewa amfani da jami'an tsaro domin cin zarafin jami'ai babbar barazana ce ga zaman lafiya da kuma zaɓen da ke tafi. Alhaji Garba Abdullahi Ado na ɗaya daga cikin shugabannin jam'iyyar Accord Party na gwamnati mai ci a jihar Osun.
Game da kamun sakataren gwamnati da aka yi, ya raka mai girma gwamna sun je kamfen a garin Obokun. Ko da jami'an tsaro suka zo sun tarar da yaransa suna mitin a cikin gidan, suka zo suka kama yaran, sai kuma shiga gidan nasa, mutumin da baya gida hakan nan suka zo suka samu kuɗin, ce sun kwaci kuɗi naira miliyan 4,500,000. To ya za a ce dindin sakataren gwamnati ku ce kun zo ba za ku samu wani abu a gidansa ba? Kuma katunan zaɓe da suka ce sun kama, ai yana da mace, shi ma yana da zaɓe, ga 'ya'yan su ma duk suna zaɓe. Wannan ba a yi mana adalci ba, kusan kaman kama karya ne kawai ake mana. Kuma har yanzu nan a ce yana tsare ba a sako shi ba, tunda ko da ya dawo din ya je ya yi karɓo yaran nasa da aka kama ne, shi ma suka tsare shi. Ba yanda za a ce an yi zaɓe ko za a yi siyasa a ce babu yan adawa. Su a nan jihar Osun yanzu su ne suke yan adawa, mu ne muke da ɓangaren gwamnati. A gwamnati can kuma na gwamnatin tarayya mu ne yan adawa.
A nasu martanin kan zarge-zargen gwamnatin jihar, rundunar 'yan sandan ta jajirce cewa an gudanar da samamin tsakar daren ne kawai bisa sahihan bayanan sirri game da laifukan zaɓe da barazana ga tsaron jama'a. Sun bayyana cewa babu wani mutum, ko da kuwa daga wace jam'iyya yake ko matsayinsa a gwamnati, da yake sama da doka ko bincike lokacin da aka keta hurumin dokar. A halin da ake ciki, masana harkokin siyasa na nuna fargaba, inda suka lura cewa duk da ana samun rikici tsakanin 'yan siyasa da 'yan adawa, salon da ake amfani da shi na kamin 'yan siyasar a jihar yana buƙatar a bishi da sese-sese. Masanan na cewa a yanayin da ake zargin jami'an tsaro game da kamin 'yan adawa na iya shafa wa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kashin kaji ta hanyar lalata amincin da jama'a ke da shi ga gwamnatin sa da shi kansa kafin babban zaɓen shugaban ƙasa a shekarar ta 2027. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
Ra'ayi riga Kowa da irin tasa.
Batun kafa 'yan sandan jihohi na ci gaba da jan hankali da haifar da cece-kuce a Najeriya. Ko a baya-bayan nan an samu rashin jituwa a majalisar wakilai, abin da ya kai ga ɓangaren marasa rinjaye na majalisar wakilan ficewa daga zaman amincewa da kudirin dokar.
Dukkanmu mun yanke hukuncin ba za mu sa hannu akan zama ba sai mun tabbatar da cewa an fitar da hanyar da za a yi ma jama'a adalci akan wannan doka da za a kawo.
Sannan akwai zarge-zarge masu tarin yawa kan kafa wannan runduna, musamman ma a wannan lokaci da zaɓe ke sake karatowa. Shi me wannan doka ta kafa rundunar 'yan sandan jihohi ta kunsa? Kuma me yasa ake ta cece kuce a kanta? Shi menene alfanun kafa wannan runduna ko aka san haka? Wasu kenan daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To madalla, sai ku kasance da mu a cikin shirin da zai zo gobe Juma'a da maraice idan Allah ya kai mu, sai a aiko da ra'ayoyi ta hanyoyin da aka saba. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 3 da minti 16 a Najeriya da Nijar. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Akalla fararen hula 24, akasarinsu mata da ƙananan yara, aka ba da rahoton halaka su a wani harin jirgi mara matuki a ƙauyen Shashar da ke kudancin Kordofan. Rahotannin ko in ce rahoton da wata ƙungiyar kare haƙƙi ta fitar a Darfur na cewa shaidu sun ce jirgin na da alaƙa da sojojin Sudan. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Darfur Victims Advocacy Organization ta ce ta ɗaura alhakin kai harin na jirgi mara matuƙi kan sojojin Sudan. Wata ƙungiyar ƙawancen tsaro mai suna The Sudan Founding Alliance da ke goyon bayan mayaƙan RSF ita ma ta zargi sojojin da kai harin, inda ta ce an kai harin ne kan gidaje da ababen more rayuwa na fararen hula. Rundunar sojin Sudan ɗin bata ce uffan ba game da zargin. Har yanzu dai BBC bata tabbatar da ikirarin kai harin ba da kanta. Harin dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da sojojin Sudan da mayaƙan da ke goya musu baya suka sanar da sake kwato birnin Bara mai mahimmanci daga hannun mayaƙan RSF. Birnin, wanda ke jihar North Kordofan, na da mahimmanci saboda yana kan hanyar da ke hada tsakiyar Sudan da kuma yankin Darfur. Samun iko da jihar North Kordofan na da matuƙar mahimmanci a yaƙin na Sudan, inda ɓangarorin biyu ke neman ƙwace ikon dukkanin wuraren da ke kusa da muhimman yankuna.
To a gaida Aisha Aliyu Jafar da wannan rahoton. Idan muka je Nijar kuma, hukumar gudanarwa ta asusun bada lamuni na duniya IMF ta kammala nazari na tara kan shirin bayar da lamuni na musamman mai tsawon watanni 60 ga ƙasar Nijar ɗin. Matakin da hukumar ta ɗauka ya ba da damar fitar da kimanin dalar Amurka miliyan 33 nan take, lamarin da zai sa jimillar kuɗaɗen da aka fitar a ƙarƙashin shirin su kai dalar Amurka miliyan 342. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
An cika dukkan sharuɗan aiki na lokaci-lokaci da ake kira PCS a ƙarshen Disamba 2025, kuma an cika dukkan PCS na ci gaba tun bayan kammala bita na takwas. In ji hukumar, an kuma cimma mafi yawan manufofin da aka nufa. Hukumomin sun kuma sami ci gaba mai kyau akan ajandar gyara tsarin, kuma sun ci gaba da jajircewa wajen ci gaba da aiwatar da gyare-gyare don cimma burin shirin. Bayan tattaunawa hukumar zartarwa, Mr. Kenji Okamura, mataimakin darakta kuma shugaban hukumar, ya bayyana cewa tattalin arzikin Nijar ya nuna juriya a shekarar 2025 duk da mawuyacin yanayin da ƙasar ke ciki. Sai dai kuma, in ji shugaban hukumar, duk da haka har yanzu akwai haɗari, ciki har da barazanar tsaro mai tsanani, canjin farashin kayayyaki, yanayin kuɗaɗen yanki da na duniya, ƙarin raguwar kuɗaɗen masu ba da gudunmawa da rufe kan iyaka da Benin. Aiwatar da gyare-gyare ƙarƙashin shirin da ECF ke tallafawa yana ci gaba. Ƙoƙarin ƙarfafa kuɗaɗen shiga mai ɗorewa yana tallafawa kwanciyar hankali na tattalin arziki. Za a yi amfani kuma da ƙarin kuɗin shiga na mai da ake sa ran samu a shekarar 2026 don rage giɓin kuɗaɗen shiga da kuma biyan buƙatun gaggawa na zamantakewa da abinci. Hukumomi sun ƙudiri aniyar share duk basussuka na waje nan da ƙarshen shekarar 2026 da kuma rage barazanar tarin basussuka a nan gaba ta hanyar ƙara ƙarfafa kula da baitulmali da bashi. Yana da mahimmanci a magance raunin ɓangaren kuɗi cikin tsanaki, gami da yin cikakken bincike kan ɓangaren banki.
Gyaran da aka tsara don ƙarfafa tsarin shugabanci da yaƙi da cin hanci da rashawa zai tallafawa amincewa da jama'a, tabbatar da ingantaccen amfani da albarkatun jama'a, kiyaye tallafin kuɗi na waje, da kuma ƙarfafa ci gaban kamfanoni masu zaman kansu.